أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shari'a, wanda kamar yadda kuka sani babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Ammar Almakki, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartawa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, akramakallah, dai cikin wannan shiri namu na Hasken Shari'a, wanda jiya kun yi mana karatu ne akan yadda Ahlul Baiti alaihimus salam suke tarben watan Muharram. To sai dai mun san a cikin kowane tahiya za mu ga akwai hutu da ake tsayawa. To shi wannan yada zango da Ahlul Baiti suke yi a cikin Muharram, muna so mu gane shin hutu ne ko kuma a'a dan a samu sabon guzuri ne. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. To, wani lokacin mukan ɗauko magana kafin mu cika ta sai wata magana ta ɗauke mu, sai ta ɗauke mu ko kuma lokaci mana halinsa.
sai ta ɗauke mu ko kuma lokaci ma yayi halin shi na.
Amma abin da muke magana a jiya, na ce maka sunna ce ta zama a wurin masu raya wannan muharramin ɗin a cikin wannan kwanaki 10 ɗin da suke kiransa Mimbar Husaini. Ma mimbarin da akan zo a karanta kissar inda ta faru ne tun daga motsin Imam Hussein daga Madina, tun daga neman bai'a da aka yi tun daga Madina har zuwa Karbala, har abin da ya auku a wannan wurin Karbala ɗin, har shahadantar da shi da aka yi da kuma ɗaukan danginsa da aka kai su zuwa Sham wajen Yazid. Da haka suke yi. To kuma abin sai dan ci gaba, sai a zo in za a yi mimbari, kafin a yi magana sai a dan kawo wata mas'ala ko fiqhiyya ko wata mas'ala take dai za ta amfani mutane wanda take ilimi ne. Sai mimbarin ya koma daga faɗin musiba kaɗai, sai zama akwai ana ƙara nashi da abin da yake mutane za su ƙaru da shi. Wata mas'ala, duk wacce irin matsala, aya ce ta Qur'ani za a mata fassara, wata matsala ce fiqhiyya za a warware ta, wata matsala tarihiyya ce, wata matsala akhlaqiyya za a yi magana akan ta, kamar yadda Amid al-Mimbar al-Husaini, al-Allama al-Wa'ili kenan, Allah ya ji kansa, yake yi. Daga baya sai zama sunna ce ita ma haka. Mu ma bisa wannan ne muke tuna mutane duk lokacin da muka zo, maimakon mu shiga kissa din kai tsaye, za mu faɗi wata fa'ida ilmiya da shauransu.
Sosan gaske.
To sai muka ɗauki wani salo a wannan mu kuma shiri ɗin na Mambar Husaini, sai muke ganin cewa mu ɗauko mu yi ta'arifin ɗin mutum, mu koma mu yi ta'arif ɗin mutum, meye mutum ta mahangar hankali. Sai mu yi matching ɗin hadisar Karbala gaba ɗaya, waƙi'ar Karbala, sai mu yi matching ɗinta da yanzu da mutum. Ko kuma wannan shine salon da Allah ya mana damar mu yi amfani da shi wajen wannan mimbari ɗin da wannan saƙo na Imam Hussein.
mu yi
So shi sa a mutum, a ɗabi'ar mutum, iya da wannan muriske guda nasu da yake rayuwa da su. Wannan muriske ɗin akai akai suna riskar wannan duniya ta madda wanda take waje da shi. Saboda kullum yana cikin ganin wasu sabbin hotuna, yana cikin jin wani sabbin sauti, yana cikin cin wani sabon abinci, yana shinshina wani sabon abin shinshinawa kuma mene, kuma yanayi na waje na sanyi da zafi da sauransu dai yana riskarsa. A bisa wannan ɗabi'ar ta haraka da motsi da yake yi, abubuwa sukan shagalce shi, sawa'an na neman abin rayuwarsa ne na wannan jiki ɗin ko kuma na iyalinsa sauransu. So mutum a irin wannan za ka ga akwai abin da ake kiransa yakan gafala ko kuma yakan sami mantuwa ko.
Ko kuma yakan samu irin shagala sosai cikin wannan aikin, kamar wanda zai shiga cikin wani kasuwanci ko ya shagala cikin nomansa ko da sauransu.
Sosai, na'am.
Iya shagala sosai har ma duk wani abu da yake ayyana masa hanyar da ya kamata yake kanta yakan iya manta ta ko kuma yakan iya gafala daga ita aƙallar takadiri.
Sosai. Sosai. Sosai.
Saboda kore wannan gafala din akai akai shine za ga shi ma nizamin addini da ya zo sai yake da wannan sunna din ta zango-zango na abubuwa.
Mhm. Na'am.
Zango-zango.
Sosai.
Wannan zango din, ɗabi'ar zango daman ko a huta ne yadda ka faɗa, ko kuma a ƙara guziri ne.
Sosai. A ƙara guzuri sosai.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Zango a addinin musulunci gaba ɗaya, a cikin ibadat da cikin harka ta addini da ma sha'air ɗin duka na addini, shi zango ne na ɗiba guziri.
Mhm. Na'am. Ba wai dan a huta ba ne.
Yawwa, a wannan tafiya ɗin ta duniya ba maganar hutu.
Guzuri ne ake. Na'am.
Ba maganar hutu.
Mhm.
Yawwa. Amma akwai maganar caji.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Ƙara shahan kenan, ƙara ɗiban guziri.
Sosan gaske.
Shi yasa za ga an maka a cikin wata 12 na shekara an maka azumi.
Sosai.
A wannan azumi ɗin sai ake buƙatar wannan hidima da kake yi da wannan gwagwarmaya da kake yi a kan a samarwa wannan mariskin naka guda biyar abin da suke buƙata.
Mhm. Mhm.
Wato jikinka.
Na'am.
Kullum kana cikin aiki, kana cikin noma, kana cikin neman arziki, kana ƙoƙarin kare arzikinka, kana cikin shagala dai ta abin duniya.
Sosai. Mhm.
Sai azumi ya zo ya ce maka da Allah wannan gaɓoɓin da suka yi shekai wata 11 kana ka shagaltar da su.
Kana amfani da su, ka shagaltar da su. Sosai.
Dan Allah da annabi a wannan wata ɗin ka ɗan dawo ka raba a shagala ɗin tsakaninsu da abin da ya shafi ma'anawi na Allah, abin da ya shafi ainihin tafiyarka, ainihin saƙonka, ainihin tarbiyarka, wanda shine zaka kana tafiya kan tafarkin Ubangiji ne.
Mhm. Na'am. Na'am. Kenan dai ya tashi daga kuwa shahawiyya ghadabiyya ya koma zuwa ruhiyya.
Yawwa, aƙalla in bai iya tashi gaba ɗaya ba to ya rage wannan kuwa shahawiya da ƙaddama ɗin, ya rage ba ta duk abin da take buƙata, kada ya shagala da ita gaba ɗaya da wadatar mata da abin da take so.
Na'am. Mhm. Duk abin da take buƙata. Mhm. Na'am.
Sai aka ce an hana ka cin abinci
Na'am. Abin sha.
daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza.
Mhm, mhm.
Wannan daman da shi ka shagala da shi ta malam Bahaushe, ina za ka yi shi? Zan tafi neman abinci.
Abinci.
Daga ina ka zo?
Sosai. Neman abinci.
Yawa, to da Allah ka tsira min wannan,
Na'am.
ka rage min wannan, kada ka ci abincin.
Mhm.
Amma ka ci kada ka yi ƙoshi ka tartasa cikinka.
Mhm.
Wannan idan ka da kullun sha'aninsa kalli can, kalli nan, kalli wancan, kalli wacce, yawa
Abin da ka ga daman kalla mutum haka mutum zai kalla duk abin da ya gani.
ka gane?
Mhm.
Sai a ce a wannan watan dan Allah ka mai da idan nan ya koma kan Alƙur'ani.
Mm.
A wannan lokuta ɗin da Allah ka karanta min Alƙur'ani.
Na'am.
Kunnenka da ya saba ya ji wancan, ya ji wannan, ya ji wancan, ya ji wancan, da Allah yanzu azumi yake yi. A wannan ɗan lokacin ɗin ka kiyaye shi, ka hana shi wannan.
Mhm. Na'am.
Kaga duka hawas ɗinka guda, duk mariskenka guda biyar a wannan azumi ɗin an hana su aikin da yake.
Na'am.
Aƙalla in ba za ka iya ba gaba ɗaya tsawon watan ba, wasu awowi a wannan wurin saboda azumin ka kada ya ɓaci, da Allah wannan kada ka yi.
To dai ana dai rage musu. Mhm, mhm.
Abinda su fa suke cewa tashattut al-hawas.
Na'am.
Wannan tashattuti da rarrabuwa da suke wancan iya nan wani, a'a, da Allah ka tattaro su a wannan wata ɗin, kamar da su aƙalla rabin ranar wannan arba, wannan awa 24 ɗin, aƙalla rabin ta ko ƙasa da rabin ta, wani ɓangare ta Allah su zamanta duka suna kan
Mhm. Na'am. Na'am. Duka wannan hawasu ɗinka su zamanto suna a tare.
hadafin asasi naka wanda shi ne tarbiyyar ruhinka.
Na'am. Mhm.
Su dawo su maka hidima a wannan wata ɗin, su tarbiyyantar da ruhinka. Ba za ka yi cin nama ba, ba za ka yi giba ba, za ka yi namima ba, ba za ka yi sata ba, ba za ka yi ci haram ba, ba za ka gashi gashi, ba za ka sha giya ba, duk abun ɓarna za ka tsaida shi.
Mhm. Mhm.
Wannan zango ne na karkato ka ɗan dawo kan hadafinka na asali wanda shine ruhinka, ba wannan gangan jikin naka da tsawon shekara kana cikin wannan shagala ɗin.
Na'am. Na'am. Mhm.
Hakan nan kaga aikin hajji in ya zo ko kuma sallah babba in ta zo.
Sosai.
Wannan jini ɗin akwai ma'anar sadaukarwa, akwai ma'anar cewa kada ka manta fa ba jininta ne zai riski Allah ba, ba namanta ne zai riski Allah ba, amma taqwa, walakin taqwa, tsoron Allah ne.
Mhm. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mhm.
Ma'ana ka tuna wannan hadafi naka na tafiyarka.
Mhm.
Hakanan kowanne zango.
Zangon Muharram, watannin haram, watannin Muharram, kaga shi ma wani zango ne aka ce a wannan shi ma ku tsaye da duk wani abu da ya shafi keta iyaka.
Na'am.
Ko da kuna kan gaskiya, to ko da kan gaskiya ke ba keta iyaka ba ne ba, to ko kan gaskiya ke yi, dalla duk abin da ya shafi rigima.
Na'am, a dakatar.
A wannan wata din a dakatar da su. To Muharram wannan wata din shi ma iya da a wajen wanda suka san wannan gida din, suka san aikin wannan gida din, shi ma haka yake.
Na'am. Mhm.
Suna da shiri na musamman wajen tarbarsa. In za a koma Ahlul Baiti a ga tarihin a'imma Ahlul Baiti alaihim salam, suna da in dai Muharram ta gabato, to za ka ga komai nasu ya canza.
Sosai. Alaihimussalam. Mhm. Na'am.
Daga cikin su akwai wanda ake cewa in dai Muharram ya shiga ya daina dariya, sam ya daina murmushi da dariya,
Na'am. Saboda kwanuka ne da na baƙin ciki, an keta alfarman gidan manzon Allah a cikinsu.
na bakin ciki. So, mutum irin nau'in gafala da yake da ita, kullum aka tuna masa gafa wata barna da aka taɓa yi a cikin tarihin addini, wannan barnar addini aka wa ita.
Mhm. Mhm.
Raya wannan a cikin ran mutum sai zamanto kamar sallah guda biyar a tattare da mutum.
Na'am.
Duk lokacin da ya ɗan gafala sai lokacin sallah ya yi, sai a tuno masa face ya kai bawa ne,
Sosai.
kuma hadafinka a wannan rayuwa ɗin shine bauta.
Mhm.
Sai zo sai ya yi sallah. Da ya shiga cikin duniya sai ya gafala, sai lokaci ya sake yi, sai sake dawowa fa sallah, lokacin sallah ya yi.
Na'am.
Yawa lokacin tawajjuhi ga Ubangiji ya yi.
Ya kamata wannan lokutan ya zamanto yana da alaƙa.
Yakan dawo da mutum, yakan tuna masa cewa shi bawa ne, yakan tuna masa Allah, yakan tuna masa bauta, yakan tuna masa hadafinsa a rayuwa.
Sosai. Mhm. Mhm. Sosai. Wanda mutum in yana mai da hankali a lokacin, in dai kamar ya fahimci abin, to duk waɗannan lokutan zaka ga yana ƙoƙarin gyara alaƙar shi da.
Wannan gafalar da yake yi, wannan sha'afa da yake yi, ita ce ake kaɗe masa ita a dawo da shi.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Hakan nan ku za a ta yi kamar shi sunna ce, ɗabi'arsa ce shi ya manta, ɗabi'arsa ce shi ya gafala.
Na'am. Mm.
Mu ba da misali urufi wanda shi ne zai fi ɗan bayani a cikin mutane.
Bayyana abin. Mhm.
Kamar kai ne kana cikin babbar mota ta fasinja, irin wannan bus ɗin,
Na'am.
ya ɗauki mutum sama da 50, zai tafiya daga kudancin ƙasan zuwa arewacin ƙasa ko kuma daga arewacin zuwa kudu.
Mhm. Mhm.
Direba ɗin kai kuma kamar wani mai taimakinsa ne, kana zaune a gefe da shi,
Na'am.
yana tuƙin ku. Kaga rayukanku da masir ɗinku da makomarku tana hannunsa, tana wannan hannunsa ta yaron nasa, yawa ya tana hannunsa.
Sosan gaske. Wannan sitarin da yake riƙe da shi.
Saboda haka kai da kake zaune kusa da shi sai ka lura cewa ya ɗan gaji, ya ɗan fara
Na'am. Ya fara angaje, ya fara gyangyaɗi.
yawa, ya fara gyangyaɗi, ko ba haka ba?
Na'am.
Me za ka yi?
Mhm. Dole a ɗan daddaɓa shi.
Yawwa malam,
Yawa sosai.
da hankali.
Sosan gaske.
In ka ga ya sake kuma sai ka sauke shi da hira, malam ya magana tafiya kaza,
E, ta yadda dai za ka shagaltar da shi daga waccan gafalan.
za ka yi yawwa daga wannan gafalar da yake so.
E, sosai sosai.
Kana so duk kowane lokaci na sakan ɗaya baka so ya gafala.
Mhm.
Lokacin da gafa sai ka ɗan taɓa shi, malam yawwa kana ce min tafiya yanzu sauran mu nawa, yanzu mun isa wani gari kaza ne.
Sosan gaske.
Kana so dai ya zamanto wato yawwa yana ya komo kan tuƙin motar, saboda gafalarsa tana nufin hallakar, hallakarsa da hallakar.
Na'am, hankalin shi dai ya komo ma abin da. Mhm, mhm. Tabbas.
Wannan shine ma'anan la ta'khudhuhu sinatun,
Wala na'um.
bayan da babu gafala a cikin tafiya, ko ba haka ba?
Mhm. Mhm.
Saboda haka in kuma ga khalisan ya gaji bayan da za a yi, sai shiga mun zo gari kaza, da Allah ina son tafi ban ɗaki,
To, sosai. Wannan akan waɗanda hankalinsu yana aiki ba. Sosai malam.
ko kuma ina son in ci abinci, gaskiya yunwa ta kama ni,
Na'am.
ko na samu matsala a cikina, sai kai ƙoƙarin da zai tsaya
To wannan ɗan tsaya wanda zai yi, kaga ya samu wani zango.
ya huta, kuma maki ya ɗan gingishe, kun tafi cin abinci, kun tafi waya, ya ɗan samu ya ɗan shingida haka, ya ɗan yi ɗan bacci ɗan ƙarami na minti 5 ko 10 ko 15, haka ya yi caji ɗin fawa ɗinsa da ƙarfinsa wanda in ya dawo kan tuƙi yawwa zai mai da hankali sosai a tafi.
Mhm. Mhm. Yanzu zai mai da hankali sosai. Sosai.
Ka ɗauki abin kamar wannan misalin urfi ne, dukkan abun ibadu.
Na'am.
Saboda in kana tafiya, in ka gidan waƙa ko kuma gidan kayan gidan shaye-shaye, wannan zai zo a kanka, ko ba haka ne ba? Shi zai dawo a ranka, zai dawo a fuskar ranka.
Sosai.
In ka ga masallaci fa,
Kuma mutum zai tuno da alaka da Allah.
Kaga Qur'ani fa.
Haka.
Na gane? In kaga mahajjata.
Duk ruhin lokacin zai samu alaka da waɗannan abubuwa.
Ruhinka da ranka ya ta dawo kan wannan.
Sosai.
Duk lokacin da kaga wata sha'ira, wata alama, sha'ira shi ce alama, wata alama wanda ta shafi Allah, ta shafi ibadu, ta shafi bayan Allah, to hankalinka zai dawo kan wannan ne.
Sosai. Na'am.
Ahlul Baiti wannan shi suke nufi da Muharram.
Na'am.
Ba mummunan aikin bacin da aka wa musulunci kamar lokacin da aka yi amfani da sunansa wajen rusa shi.
Sosai. Da sunan shi aka yi aiki da shi wajen ruguza shi.
Musulunci ya zo mun ce ya ginu akan abu guda biyu ne. Ya ginu akan sani
Na'am. Da kuma aiki.
Da kuma aiki, akhlaq.
Na'am.
Da halaye masu kyau. Innama bu'ithtu li'utammima makarim al-akhlaq.
Li'utammima
Bisa wannan sai zamanto sanin to gashi nan dai.
Na'am, shi ma sanin dai ba a yi irin sanin Sosai.
Ba shi yanda ya kamata ba. To amma rukuni na asasi wanda shine hadafin sanin shi aka zo aka rusa shi. Sai aka zama za a iya yin kowanne irin aikin asha da kuma cewa haka Allah ya yarda. Wannan kuma shine hadafin musulunci na asasi. Sani wasila ne, hadafi shine halaye.
Sosai.
Sai aka zo aka samu wani sarki wanda shine Yazid.
Na'am.
Wanda shi a wannan halayen babansa yana yi a ɓoye, amma shi a waje ma yake yin sa.
Na'am, ya hoto ƙiri-ƙiri ya bayyana.
Shi wannan yawa shi wannan halaye din gaba ɗaya ma bai ba su wata kima ba. Tunda da ya tashi yin munkarinsa yana yin sa a fadarsa ne.
Na'am, gaban mutane.
Ko da Muhammad ibn al-Hanafiya dan Imam Hassan, bayan ya kashe Imam Hussein sai ya gayyace shi, ce ina lalle sai ka zo mu, ina so in ji ra'ayinka.
Na'am.
Ya ce a ni ina da matsala a kafata, ina da wannan.
Na'am.
Ce lalle baka da hanya, dole sai ka zo.
Na'am.
Ya zo wurinsa ya ce min na san matsayinka, na san ka, ya dinga ta masa wannan fadanci din.
Na'am.
Sai ya ce to ina so ka min bai'a.
Na'am. Bayan ya kashe dan uwan shi.
Bayan ya kashe dan uwansa.
Na'am.
A riwayar yadda suka kawo ta a masadar Ahlus sunna, sai ya ce to shikenan, shi ka zauna da ni a nan. Sai dinga ta masa karamci, ya dinga ta masa kyauta da shauransa haka a nan zama da
Saboda ya ɓoye mummunan ɗabi'an shi ya bai.
Akalla ya ga aikin da yayi ya kawo da tija wanda take aksi.
Na'am.
Yakin da ta kawo ta zama ba natijar da ya so ta samu ba ne ba, ya kawo masa bakin jini a cikin al'umma.
Sosai.
Sai yake ƙoƙarin ya goge wannan da wani daga mutanen cikin wannan gida din.
Sosai. Ta yadda yanzu shi wannan shi zai komawa ya yi yabo.
Yawwa.
Don ya wanke wancan bakin jinin.
Shine sai yake ce to yanzu duk zaman da kai da ni a nan na dan watanni kaza ko kuma na wasu lokaci da haka.
Na'am.
Ya ce ka ga wani mummunan aiki a gare ni? Ka ga ina wani aiki wanda yake ba na dai ba? Sai ce a ban gani ba.
Na'am.
Da na gani ko da zan maka magana, zan maka nasiha. Ce ban gani ba. Eh, to shikenan, ya kake ganin mu sa maka albashi kullum wata? Sai ce a gaskiya ban da buƙatar wannan.
Na'am.
Eh, to shikenan, ga 300,000 ko kuma 100,000 kaza, wannan ka tafi da su. Ce a ni ban da buƙatar wannan.
Na'am.
Ce domin so ka zauna tare da mu a nan, in ka ga muna aikin laifi sai ka ga mana gyara. Sai ce a ni in koma Madina ya fi min sauƙi. Ko kuma da yake a lokacin ma shi a Makka yake.
Na'am. Na'am.
Sai ce to shikenan, a tafiya ce to wace nasiha za ka min? Shi ne sai ce to ni ban ga wani aikin laifi da kake yi ba, amma dan Allah akwai abu ɗaya kawai, wannan giyar da kake sha da zai yiwu da ka batta ya fi kyau.
Sosai.
Wannan fa sun kawo kissar Muhammad ibn Hanafiya, Ibn Taymiyyah shi ma yana kawo ta a matsayin shahid na cewa Yazid ba wani mummunan mutum ba ne ba.
Sosai. Na'am.
Ta amma wai ƙarshen kwaskwarima da za a iya yi sai Sai wannan juz'iyar ta fito kuma daga ciki.
Na'am. Amma ki mai daina shan giya.
Sai Muhammad Wato ni da ke maki sai ta fito daga ciki yake cewa kawai wannan ɗan giyar da yake sha.
Ko ita kubcewa ne ta yi.
Kuma alhali ya ce masa ɗazu ni ban ga wani aikin laifi, wani aiki, ban ga wani aikin laifi da kake yi ba, amma sai ce da Allah wannan ɗan giyar da kake sha da zai yi da aka daina.
Allah To ba.
Shugaban khalifan manzon Allah, khalifan Allah kenan a bayan ƙasa, khalifan musulmi, yana shan giya. Ƙarshen ɓoye-ɓoyensa wai wannan ya tare mutum da zai ɓoye masa duk laifin da yake yi kada ya gani saboda jiya wanke sunansa.
Amma kuma gashi yana shan giya.
Amma duk iya ɓoyewa da ya yi na laifin da yake yi, Sai ga wannan ɗin da yake ƙoƙarin ya wanke kansa a wurinsa, sai ga shi ya same shi yana shan giya. Har ta kai matsala ce da zai masa nasiha a kanta. Wannan wai ƙarshen iya taƙiyya da ɓoyewa kenan. Saboda haka zango na tafiya wannan zango ne na caji.
Sosai.
Zango ne na tunawa mutum wannan tafiya ɗin da kuma ina ta samu gurɓataka. Manzon Allah ya zo ya yaƙi kafirai da Ƙurayshawa ne da mushrikan Makka akan karɓar wannan addini da kawo wannan addini ɗin.
Na'am.
To ƴaƴayen gidansa kuma su kuma yaƙin da suka yi shine na dawo da wannan addinin da gyara shi daga kan karkata shi da aka yi da ɓata shi da aka yi.
Sosai. Sosai.
Yasa shi manzo akan tanzil yayi yaƙi.
Sosai.
Imam Ali kuma da 'ya'yansa akan ta'awil
Akan ta'awili ne, na'am.
suka yi yaƙi. Addini sai aka maida shi jabir,
Na'am.
wanda kowa ya san musulmi su suke zuwa su yi zaɓe khalifansu aƙalla, ko kuma wani na farko zai wa na biyu wasiya wanda yake ga ya dace iya da mukamin wannan salahiya din, sannan mutane su karɓe su, ko kuma su je su yi shura su karɓe a wajensu, amma ba wanda yake gadar waɗansa.
Sosai. Na'am. To da ta zo kan Mu'awiya sai al'amari ya canza.
Ka gane? Sannan kuma in gadar waɗa ne muna wannan shi ita ce sauƙi. Na wani suka ce manzo Allah bai isa ba, ka zo ka mana da'awar cewa kai annabi ne, mun karɓa, ka ce mu ba da zakka mun ɗauka mun bayar, duk wannan bai ishe ka ba sai da ka ɗauko ɗan babbanka ka ɗaure shi akan mu.
Mun ba da. Sai ka zo ka ɗora shi a kanmu.
Ku Banu Hashim kuna so ku mai da wannan abun kenan mulki.
Na'am.
Nafsin wannan abun da aka ƙi shi kuma wannan shine ya zo ya yi. Suwa suka masa challenging akan wani abu, suka yi ƙalubale da shi akan wani abu? Aisha binta Abubakar, ita kanta Ummul Mu'minin Aisha ta masa ba ta yarda da wannan ba.
Ba ta yadda ba.
Dukan sahabbai suka yi ca akan wannan, sai ƙi da shi to wallahi ga takobi na, duk wanda ya ƙi zan sare kansa. Wacce kana so ka maida ta harƙaliya kenan, kana so ka maida ta kenan mulkin mallaka, sarauta kenan, mun ƙi.
Kuma haka ya zo ya yi duk abin da ya ga dama.
Sannan kuma kamar shi mai mulki yana nufin ya yi abin da ya ga dama, kuma an halasta masa ya yi abin da ya ga dama.
Sosai. Na'am.
A gane? Sai da haka hadafin musulunci na shine na gyara halayen mutane, na ba mutane dama sai tunani da kansu, na a yi dama da wannan hurriya din, cewa mutum yana aiki da abin da san da daɗin kansa da zaɓen kansa.
Su yi tunani da kansu, na'am. Na'am.
Wannan hurriyar sai aka kawar da ita, aka nuna cewa Allah in ya so bayan da za ka so, kuma ba aikin da za ka iya yi Allah ne yake yin sa,
Na'am. Kuma duk abin da mutum ya yi Allah ne ya yi.
Allah ne ya yi shi. Sai da ka baka da zaɓi akan wannan. Sai aka shuka wannan aƙidar a matsayin a waccan aƙida ɗin.
Na'am.
Mu kuma mun zo da muka zo muka raba mutum, muka gan shi ɓangaren ruhi, muka gan shi ɓangaren jiki.
Jiki, na'am.
Mun lura cewa a ɓangaren ruhi yana ingiza jiki ne in ya ayyana cewa wannan abun kamala ne, sai ingiza jiki wajen samar da wannan abun.
Na'am. Shi sosai.
In ya ayyana wannan abun cutarwa ne, sai ingiza jiki ya nisanci wannan cutar ɗin. Wannan abun ko mun ga yana yin shi da zaɓin kansa ne, ba mu ga wani jabur a cikin wannan ba.
Sosai. Na'am.
Ko ba haka ba?
Sosan gaske ma.
To wannan ma'ana waƙi'ar Karbala, saƙon da take ƙunshe da shi a farkon shekarar hijira ta musulunci, cewa kaza ka dawo ka zama ɗan adam, ka dawo bisa wannan halittar da Allah ya so ya yi ka akanta.
Na'am. Na'am.
Bisa an Hussein yake ce musu a wannan lokacin da yake musu magana, mutanen Kufa su ki sauraron sa, sai yake ce musu to aƙalla in ku ba ku imani da lahira, nasun kowa ya san shi, in ba ku imani da lahira ba wani abu maganar wani hisabi da sauransu a wurinku, ba ku wannan, to aƙallanta kunu ahraran
Na'am.
fi dinikum, ku zamanto masu yancin kanku na daɗin kanku a wurin ayyukanku, a wurin aƙidunku, a wurin abin da ya kamata ku yi imani da shi kuma abin da ya kamata ku yi aiki a kansa.
Na'am. Na'am.
Ku zama masu yancin kanku.
Na'am.
Wato ku kun kai marhalar da ba ku da yancin kanku da zaɓen kanku har a abubuwan da kuke yi na laifi.
In mutum zai wannan laifin amma ya yi shi da zaɓin kansa, ok, to wannan dama Allah ya bashi wannan right ɗin.
Ba ya zamanto Ya yi saba ma Allah ne ba da ra'ayin wani.
Ya tsaya ya batar da duniyarsa, ya batar da lahirarsa a kan duniyar wani.
Na'am.
Ya fita daga ɗabi'ar mutum ya koma sa wanda ake ɗora masa garma kawai ya ja.
Sosai.
Ba dalilin me yasa. Ya ta wahala amma ba don kansa ba.
To fa.
Kada ku koma wajen dabbobi ɗin. Aƙalla ku zamanto mutane yanda Allah ya yi ku a ɗabi'ar ku.
Sosai.
Mutum ya zamanto iya da 'yancin kansa, ya zamanto mai 'yanci.
Na'am.
Kada ya zamanto bawan wani a wata maslaha ba shi da maslaha a cikinta.
Na'am.
To wannan shine abin da muke ce masa hikima.
Sosai.
Sai mu dawo mu ga ɓangare guda biyu na mutum. Ɓangaren jiki mun riga mun gama da shi.
Sosai.
Mun ga wanda suke bautar da hankalinsu ƙasan sha'awarsu da fushinsu.
Sosai. Sai ya zamanto hankalin shi zai zamanto bawa ne.
Bawa.
Na'am.
Yawa, in sha'awa ta yi zai duk dabarar da zai yi da ƙaryar da zai yi ya sha kan mace ko kan yarinya ko kan wani abin da ke so ya riska daga wannan. Ko kuma in sha'awa ta motsa ya sai saci wani, zai bi duk hanyar 419 da zai iya yi.
Na'am, duk dabarun da ko da kuwa ya laɓe da ayoyi da hadisai ne.
Duk yau dabara da zai ta yaudara. Kamar wanda suke zuwa su ajiye mota su ƙona ta, wai su suna da wayo. 'Yan sandan Kaduna kenan.
Yawwa, Kaga ai Wannan ai hankalinsu ne ya koma bawan.
Ke magana. Wai su masu wayo da haka. To su a hankalin nasu mai rauni ne. Wani iko Allah, su ba su da ba ƙarfin hazaka din ba su da ita ba, miskinai. So haka irin wannan. Shikenan, wannan mun gansa. To mu zo kuma mu ga muƙabilinsa.
Na'am.
Muƙabilin wannan da muke ita ruhi, hankali shi ke motsa ta. Hankali shi ke ayyana mata abin da yake daidai ne da abin da ke kuskure ne.
Na'am.
Hankali iya da wannan ɗabi'ar ta husn wa qubuh da muka faɗa.
Na'am. Na'am.
Kan gane cewa wannan mai kyau ne, wannan mummuna ne.
Wannan mara kyau ne, na'am.
A me? A afkar.
Na'am.
Kuma yakan gane cewa wannan aikin mai kyau ne, wancan aikin mummuna ne, a me? A af'al.
Na'am.
Wato yakan gane mai kyau da mummuna a tunani.
Na'am.
Ko kuma wanda kuma mutum zai iya gane cewa daidai da kuskure a tunani.
Na'am, daidai da kuskure a tunani.
Mai kyau da mummuna A aiki.
a aikace. Na'am.
Wannan kai kana da shi a ranka. Kai ne mizanin wannan.
Na'am. Wato sanda Allah ta'ala ya halicci ɗan adam ya sami shi wannan ma'auni a cikin gangar jikin shi.
Yawa,
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa nafsin wa ma sawaha.
Na'am. To mala ana ce mana Wa taqwaha.
Fa alhamaha fujuraha.
Ana ce mana za mu je hutu Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah.
insha Allah.
Kamar yadda muka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora mana daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kuna so ku haɗa mana bahasin da muka yi da na jiya da na yau, wanda kun ci mu kalli ɓangaren shi gangar jiki da kuma ɓangaren ruhi, to sai muka je hutu. Bismillah kuma
To ɓangaren ruhin mun ce abin da yake tafiyar da shi shine hankali.
Sosai.
Wannan hankali din ana ce masa wanda yake, inda muka faɗa, wanda yake shakhasa, wanda yake ayyanawa, wanda yake ganewa kuskure da daidai a tunani.
Sosai.
Wanda kuma yake ganewa, wanda yake shakhasa, wanda yake ayyanawa mummuna da mai kyau a aiki.
Sosan gaskiya.
Saboda haka ba ɗan adam ɗin da zai zo ya ce min in aka masa magana wanda ta ce ƙarya ce, inda ya san hanyoyin gane ta ɗin,
Na'am.
ba zai ce wannan ƙarya bace ba.
Sosai, ana faɗi ma zai je kawai kai tsaye zai je a wannan Na'am.
Maganar da bata zauna ba. Musamman abin da ake ce masa da'awa da aiki. A ce addinin Allah yana kira akan ayi adalci. Addinin Allah yana kira kada a yi zalunci.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Addinin Allah ya hana a zubar da jini ba tare da wani hakki ba.
Na'am.
Wata wani laifi. Dukkan koyarwar addini a cikin Ƙur'ani mutum ya zai karanta min ita. Iya umarci da adalci, yana umarni ga ihsani. Ko ba haka ba? Wanda ya kashe riɗe kamar ya kashe duka mutane ne, wanda kuma ya raya ta kamar ya raya duka mutane ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Allah har ma wanda suke kafirai ne ba sa bin mu ma addini. Allah shi la yanhakum Allah anil ladina lam
Lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Kasan kuma bir a gaba da qist yake.
Sosai, haka Allah ta'ala.
Tunda qist adalci ne.
Sosai.
Bir ko kyauta zaka masa.
Haka Allah ya an tabarruhum wa tuqsitu.
Allah sai ce Sai ya fara cewa ku kyautata musu kafin ku musu adalci. Kafirai fa?
Haka.
Yawa, kafirai mushrikai.
Kafirai ne waɗanda ba su ɗauki makami ba.
Yawa.
Haka Allah ta'ala ya Sai san gaske.
Haka Allah ya ce. Tunda ba su yaƙe ku ba, ba su muku challenging ba, ba su nuna su fita ku daga ƙasar ku da gidajen ku ba.
Sosai, ba ku da wani matsala.
Ba su da niyyar keta haddi akan ku.
Sosai.
Sai ya ce kafirai ce kuma su adalci.
Na'am. Sai ya ce
Ana ji wani adalci dole ne aslan. Wannan wani wajibi ne aqlan.
Na'am, kaman wani abu ne wanda kaman an riga an ka sanar da an sanar ma da shi.
An gama da shi. An gama da Abin da ake buƙata wanne wanda ya haura adalci a kansa.
Na'am, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim.
Yawa, ku musu bir. Sannan za ku musu adalci. Yawa, sai kun musu kyauta.
Na'am.
Sannan za ku musu adalci. Wannan wanda suke wa musulmi ba. Kawai mutanen da aka hana ku yin wannan allazina qataluukum
Qataluukum fi din wa akhrajukum min diyarikum wa ala ikhrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun.
aha wa zaharu Yawwa. Aiki shine yake bambanta nau'in mu'amala da zaka yi da mutum.
Sosan gaske.
Da'awar addini wannan ita ce. Ya za a yi kuma a ce da'awar addini ta ce sarkin ya zo ya yi aiki da saɓanin duka ƙiyam da koyarwa ta adabi, ta akhlaq, ta addini.
Malam, hatta qiyamul insaniya.
Suna qimar insani in dama ai. Qimar insani tana cikin fitrar mutum dama ai.
Sosai.
Ba an ce masa an kawo masa qimar daga sama ba. Wahayi yana maka hannunka mai sanda ne.
Sosai, kaman
Wahayi ibada ce ya kawo maka ita wanda baka santa ba.
Sosai, amma duk abin da yake tare da kai halittar
Amma abin da yake kima ne tare da kai ka san sa wannan kima ne.
kakkaɓe mishi ƙura kawai yake.
Kawai hannunka mai sanda yake kai masu ƙura yake yi. Irin ba wani abu ne ba. Imam Ali na faɗa cikin Nahjul Balagha. Yace Allah ya aiko da manzanni wurin mutane liyastathiru lahum.
Na'am, li itharatil uqulil madfun. Uqulul madfuna.
Su tona musu abin da yake cikin ransu da fa'inal uqul. Su fitar musu abin da yake a cikin hankalinsu, wani abu ya zo ya rurrufe shi ya hau kansa.
In ma dai ita shahwan nafsaniya, in ma ghadabiyya, in wace ce.
Yawwa, in malqadabiyya ce, In kuma hikmar aqliya ce.
Na'am.
Kuma hikmar aqliya ce. Ya zo ya tona musu wannan ne ya nuna musu shi. Amma yana wurin su, ba wai sabo ya kawo musu shi ba.
Na'am.
Sai da in nuna musu gaskiya za su gane gaskiya ne. Da ba sa iya gane gaskiya, da Allah ya wa mutane taklif bi ghairil mustata, da Allah ya kallafa mutane taklifin da ba za su iya ba.
Sosai.
Tun iya ce musu wannan mai kyau ne, ba sa iya gane cewa mai kyau ne. Ya ce musu wannan mummuna ne, kuma akwai wani masu ra'ayin suka ce mai kyau kawai shine abin da Allah ya ce mai kyau ne, mummuna kawai shine duk wannan aƙidun na gurɓata addini da aka kawo su sanadiyar wannan waƙi a Karbala ɗin ne.
Saboda a yi ƙoƙari a canza haƙiƙanin.
Yawwa, saboda a nuna cewa abin da ya faru a Karbala ɗin nan daidai ne.
Na'am, ce ai Allah ya ƙaddarci haka nan.
Ko ba haka ba? Sannan kuma ku za ku ga cewa bai muku rai ba, mummuna ne, ku bai muku daɗi ba. Wace muku abin da bai muku ba shine daidai? Sai in Allah ne ya ce ba daidai ba ne ba, sannan ba daidai ba ne ba. Kuma Allah ya ce daidai ne, to daidai ne.
To malam, kana so ka ce kenan a mahanga ta makarantar Ahlul Baiti alaihi musallam, saboda maganan ta hoto hili ga masu kallon mu.
Yes.
Ai, duk abin da yake mumuna a zatin dan adam, to ba kawai a zatin shi ba ne. In muka koma muka dibi shari'a, za mu ga shari'a a mahangan shari'a.
Ita shari'a na ce baka ta masa hannunka mai sanda ne, abin da yake cikin ransa. Shi ya san wannan.
Sosan gaske.
Shari'a ta san ya san wannan.
Sosai.
Ba don haka ba da ba ma'anar shari'a ta yi magana da jaki.
Sosai.
Bari in faɗa maka ita wara-wara.
Eh, dalla dalla.
Yawa, dalla dalla. Yanzu in ka zo ka ce wa jaki wannan mummuna ne,
Bai ganewa.
Kunnensa ɗaya zai gaba, ɗaya zai baya. In yana jinka kenan ma.
Sosai.
Ko ba haka ne ba?
Sosai.
Na ce sauran mummuna, ka ce masa wannan mai kyau ne, ta zai san wannan mai kyau ne? Wannan ƙarya ce.
Yana buƙatar Na'am, bai gane ta.
Wannan gaskiya ce.
Bai gane ta ita ma.
An na zo ce maka wannan kaza ne, ai sai na san ka san shi.
Sosai gaske, abu ne wanda yake buƙatan ka san shi sosai.
Yawa. In baka san shi ba, zan ce maka wannan kaza ba, zan yi ƙoƙarin kai idrakin sa ne.
Na'am.
Wannan a marhala ta farko.
Zan komo ne in sanar da kai shi wannan abun menene.
Yawa, Idrakin sa kawai zaka yi. In kai idrakin sa daga ba zaka bambanta shi. Komai kana buƙatar ka samu samuwar sa ne.
Na'am.
Sannan sai ka binciki don me.
Sannan ka mai hukunci.
Sannan ka musu hukunci wacce don me. Wannan shine kuwa aqliya wanda take da wannan ɗabi'a din.
Na'am.
A wannan ɗabi'a take da shi akwai muka ce Sai aka raba ta kashi biyu. Zaka ce akwai quwwa aqliya nazariya, akwai quwwa aqliya amaliya.
Mhm. Na'am. Mhm. Amaliya. Na'am.
Nazariya, yanda in baka san abubuwa ba ne ba, san baka san su ba, to zaka tsaya kai tunani akan su ne, ka bincike su.
Mhm. Na'am. Mhm.
Aka ce ita kuma wani ɗabi'a ta hankali takan bincike abin da bata samar da shi ba ne ba, ba ta da iko wajen samar da shi, kawai ta fito ta same shi ne.
Mhm.
Bayan da za ta sai da ta gane me dokarsa,
Na'am.
ya yake wannan, me ɗabi'arsa, sai ta bi ta hanyar mariskanta ta bincike shi, ko kuma ta hanyar tunani
Mhm.
ta gano wannan abu. Ta wani idraki ake ce masa.
Na'am.
Ba a ce masa ma'arifa, ana ce masa ilm. Wani shi ne sani na farko, riska ta farko.
Na'am. Mhm.
Kai za ka riski samuwar abu ne kawai da kuma ɗabi'arsa, za ka gano ta.
Mhm. Na'am.
Daga baya ne sai kai masa wani aiki, shine kuma quwwal amaliya ta zo, al-aql al-amali. Al-aql al-amali sai ce maka to ga yanda za a yi kai mu'amala da wannan.
Na'am. Nan ka samo shi, amma wajen amfani da shi to na'am, aqlul amali shi zai zo.
Yawwa, da mu'amala da shi shine zai ce maka ga yanda za ka yi mu'amala da shi.
Na'am. Mhm.
Aqlin nazari sai ce in ce me hakki, sai ce aqlin nazari sai ce hakki shine komi ka bashi hakkinsa, ma'ana ka bashi ka yi mu'amala da shi da ɗabi'arsa da ya dace.
Na'am.
Shine hakkinsa.
Mhm.
Hakkinsa ka yi mu'amala da shi da ya dace.
Na'am.
In wani abun cikin kofin nan ruwa ne kai, sai ka yi mu'amala da ruwa ne.
Na'am, a matsayin shi na ruwa. Mhm.
In fetur ne sai ka yi mu'amala da shi na fetur ne. In zuma ce sai ka yi mu'amala da shi zuma ce. Komi in ka san shi, hakkinsa shine ka yi mu'amala da shi da abin da ya dace da shi.
Mhm.
Wannan shine sani, wannan shine haƙ. Ka ba wa duk mai hakki hakkinsa, ma'ana ka yi mu'amala da shi bisa ɗabi'arsa.
Na'am.
An kai mu'amala da shi ba bisa ɗabi'arsa ba, ka ba shi sama da hakkinsa. To nan ba ka yi kyauta ba ne ba, ka yi abin da ke hikima ba ne ba, ka wuce gona da iri ne.
Na'am.
Wannan shine ifrat.
Na'am.
In kuma ka raga masa a yanda ya dace da shi, to wannan kuma shine tafrit.
Ka yi ƙasa ga haƙƙin shi. Na'am.
Yawwa, nan za mu zo mu gane me ma'ana ummatan wasata. Ummatan wasata ba wai shine ka tsaya a tsakiya ba, baka tashaddudi a addininka kuma baka sassauci.
Mhm.
Ba haka ba ne ba wannan ta'arifin.
Mhm.
Ummatan wasata ba wannan ake nufi ba.
Na'am.
Ummatan wasata ana nufin ana ba komi hakkinsa ne.
Na'am.
Baka wuce gona da iri wajen bashi hakkinsa da yadda ka wuce.
Haƙƙin shi kuma baka ƙasa ga haƙƙin shi.
Yawa, ka bashi hakkin daidai abin da yake.
Zaka daidai abin da na'am.
Wannan shine wasat.
Mhm, mhm, mhm.
Wannan shine ummatan wasata, ba wannan ta'arifin da aka saba ana mana ba.
Na'am.
Cewa kada ka zama mai tsauri a addinin ka kuma kada zama mai sassauci. Asalin ba magana tsauri.
Mhm.
Hakki shine ka bi ka yi mu'amala da abu, kuma a rayuwar mutum addini muna yin wannan.
Sosan gaske.
Kowa ya san wutar lantarki,
Sosai.
ya san ba hakkinta ba ne ka sa hannunka akan ta ba.
Mm. Kuma sanda duk mutum ya sa hannu ya san yanzu ya ƙetare iyaka. Mhm.
Hakan nan in ya kawo wuta, in karfinta ta kai 220 ne, sai kawo ɗan radiyon sa ko wani abun sa wanda karfinsa 110 ne.
To kaga dole ya ƙone.
In ya sa ya ƙona zai,
Mhm.
saboda ya rena wutar karfinta,
Mm. Kuma shi wannan ya ba shi abin da ya fi ƙarfi ne.
ya fi karfinsa.
Sosai, bai yi mishi adalci ba.
Bai masa adalci ba, madalla madalla.
Bai mishi adalci ba.
Bai masa adalci. Adalci shine ka ba abu hakkinsa, kada ka ƙara, kada ka rage.
Na'am. Mhm. Sosai.
Kuwar amaliya nan za ta zo ta yi aiki. Shi yasa annabawa da suka zo da musulmai da suka zo, wannan aqlal amali din shi suke ta ƙoƙarin horarwa, cewa ya koyi wannan ɗabi'a wanda ce ta ƙoli a duk akhlaq.
Mhm.
Duk akhlaq, ragamar akhlaq takan koma kan al'adl,
Sosai.
takan koma kan adalci ne.
Mhm.
Wannan shine ragamar duk akhlaq. Kamar ana cewa duk raza'il, duk mummunan hali yakan koma kan abu ɗaya ne, wanda ita ce ƙarya.
Na'am. Mummuna abubuwa. Mhm.
Ƙarya ita ce ummar raza'il gaba ɗaya.
Saboda mutum yana yin ta zai iya dammara komai da komai.
In ka yi ta, ka kawar abu da kan hakkinsa ne.
Na'am.
Wannan abun da ruwa ne, hakkinsa a yi mu'amala da shi a matsayin ruwa ne, sai ka zo ka ce mutane wannan guba ne.
To. Wani yana jin ƙishirwa zai iya ya mutu da ƙishi akan wannan.
Ba zai sha ba saboda ka ce masa guba ne.
Sosai. Ko kuma misali guba ce mutum ya ce ruwa ne.
Ruwa ce, ruwa ne.
To shi kuma wani zai ɗauka ya sha akan maganan da ya faɗi wancan ya faɗi na ruwa ne ya mutu akan.
To in aka ce tahrifu din, bata addini, wannan shine bata addini.
Mhm. Na'am.
Ga haƙiƙanin addini ya zo saboda tarbiyyatar da mutane, ya ba mutane zaɓi su tarbiyyatar kansu da kansu, su riski Allah da zaɓin kansu. Sai ka zo ka ce musu ba ku da wannan zaɓi ɗin, ku majburai ne akan abin da kuke yi.
Na'am. Mhm.
Mutum an halicce shi ne kuma Allah yakan tafiyar da shi akan abin da ya ga dama ya halicce shi.
Alhalin Allah ta'ala shi ba haka ya faɗi ma mutum yanda ya halicce shi.
Dan me malam kake faɗin wannan? Saboda in halasta zaluncin da aka wa Yazid, Imam Hussein. Yawa, saboda in halasta wannan kuma in inganta bai'ar Imam, in inganta bai'ar Yazid.
Na'am.
Cewa azzalimi za a iya masa bai'a.
Na'am, wato akar makalla abinda kuka yi ishara da shi, duk sanda mutum ya yi ƙarya ɗaya, idan zai kare wannan ƙarya yana buƙatan wasu ƙarya 100 domin ya kare wannan ɗaya.
a kanta kuma kowace ƙarya Tana buƙata hakan na Kullum kuma ana haka.
Kuma kowace tana buƙatar ya uwa.
Ya zaga yau da muka zo muna ana binciken tarihi, ana fitar da irin wannan abubuwa da sai ga suna dawowa suna kuskure ma.
Na'am.
Suna ƙoƙarin kakkawar da wannan, a gyara wancan, to ba zai gyaru ba.
Sosai, za a halicci waɗansu ruwata waɗanda Allah ta'ala bai ma halicce su bisa doron wannan ƙasan ba.
Laysa ba'da al-haqq Yawa, to shikenan.
illa dalal.
Saboda haka wannan kuwar amaliya sai Allah ita ce duk horon annabawa da muslihai da masu gyara, a'imma da muslihai da masu gyara akan wannan kuwa amaliya suke. Sanin ka san gaskiya, na'am, zaka iya sanin gaskiya, zaka iya sanin gaskiya, zaka iya sanin wannan daidai ne.
Sosai.
Wannan gaskiya ce, wannan ƙarya ce. Zaka iya kuma gane cewa wannan hali din, wannan aiki din a hali a aikace, wannan aiki din mummuna ne, wannan khuluq din. Wancan kuma za ka gane cewa mai kyau ne.
Na'am.
Mu zo mu ɗauki hoton wannan a Karbala.
Sosai.
A Karbala, ɗaya daga cikin wanda suka kawo hari a kan iyalan Imam Hussein bayan an kashe shi, wanda suka kawo hari, sai zai samu yar Imam Hussein
Na'am. Na'am, wanda suka zo Na'am.
da wasu gulagulanta haka, yana so ya karɓi, yana so ya fisge su daga wurinta. Sai kama kuka.
Shi kanshi yanzu waccan ajiyar da Allah ta'ala ya yi a cikin halittar shi sai ta motsa.
Sai kama kuka. Sai ita yar take tambayarsa, ita wanda ya zo zai wa wannan ƙwace din, sai take ce masa, to kuma me yasa kake kuka? Sai ce, to ya zan yi ba zan yi kuka ba alhalin na kawo wa jikar manzo hari?
Allah.
Me zai hana ni kuka? Na kawo jikar manzon Allah hari kuma na san cewa jikar manzo mu ce.
Na'am, shi yanzu hankalin shi ya yi sai tara akan wancan.
Akalla hankalin nasa ya dan nuna masa, wato sani yana da shi.
Sosai.
Sanin wannan wace, wannan wace ce, wannan wace ce, jikar manzo ce, Jikar manzo ce, kuma yarinya ce karama, kuma ba ta da wani laifi, ba ta da wani laifi.
Yana da shi.
Ba kafirai ba ne aka zo aka kama su, ka ce wannan abin da ke hannun su ganima ne. Sai ya kama kuka kawai. Ya ce, to me yasa ke kuka? Ya ce, ba zan yi ba. Me yasa ba zan yi kuka ba?
Alhalin na kawo
Gashi na san cewa na kawo wa jikar manzon Allah hari, ina so in mata kwaci. Sai su tunda kuma ka san haka, to ai sai ka haƙura, sai ka bari, sai kada ka yi mana, to kada ka yi wannan laifin tunda ka san ranka ma bata karɓe shi ba. Sai ya ce, wallahi ba zan iya ba.
Wannan su ne rabbana galabat alaina shiqwatuna.
Yawa, ba zan iya ba. Sai ya ce masa, me yasa? Sai ya ce, saboda in na barki ban ƙwace ni ban kwata ba, wani zai zo ya kwata, wanda zai yi ganimar ba ni ba.
Kuma shi yana so.
Saboda haka shi kuwa shahawiya ɗinsa da sanin kuwar aƙila ɗinsa,
Na'am. Na'am.
aqlal amali da aqlal nazari ɗinsa, aqlal nazari ɗinsa wanda ke ba da aƙidunsa, aqlal amali aiki, ya san da wannan laifi ne, ya san da wannan aikin ba daidai ba ne ba, wannan aikin muninsa ya yi yawan gaske, ya san da wannan.
Amali ne. Kuma sun yi aiki
Amma ɗan wannan kwaɗayin ɗan ƙarami na wannan gwalagwalan da suke hannunta, ko sarƙa ce ko ɗan kunne ne, san wannan sha'awar wannan ta ya yadda ta rushe dukkan hikimar ƙwaƙwalwarsa, duk hikimar ya yadda ya rushe ɗan adam takarsa akan ɗan wannan ɗan kunne ɗin ko kuma wannan sarƙa ɗin ta wuya.
Na'am. Dan wannan ɗan abin da zai ɗauka.
Ce wallahi ba zan iya ba.
To wannan ai akar makalla kun ga shi yanzu ya tashi daga 'yan adam ta kama.
Amma kuma fa ya sani.
Ai, ya sani.
Mu ƙara gaba. Wannan kenan ɗaya daga cikin namazij.
Na'am.
Mutanen Kufa a lokacin da Imam Hussein ya tsaya a wani matsayin da ya tsaya, ya fuskanci su, sai musu wata huɗu ba sai huɗu ba ce ba sai na karanta ta ba.
Na'am.
Shi sai ke ce musu, da Allah ku nasabta ni, ku faɗi nasabata, Ku nake so ku faɗi nasaba ta, ni wane ne.
Ku ce ni dan wa nake.
Ni dan waye, ku gani.
Yau ku faɗi.
Faɗi, ku za ku faɗa. Saboda in ga al'aqlan nazari ɗin ku iya nan ko kuma kun zama mahaukata.
Ko kuma
In ku mahaukata ne to amma kuma in ku mahaukata ba ne ba,
to ku faɗi ni daga ina nake, ni dan wane.
ni waye, Dan waye ne. Wace kai dan wane, dan wane, dan wance, jikan manzo. Yanzu wannan manzon kakanku ne ko kakana ne? Wannan Fatima da uwata ce ko uwarku ce? Ku kiyasta ta uwata da iyayenku ku gani. Ku kiyasta ubana da iyayenku.
Wane mutum?
Ku kiyasta kakana da kakanninku. Dan me za ku zubar da jini na?
Alhalin kun san wannan ita ce nasabata.
Kuma ba nan laifi da na muku. Akwai kuɗin wani a cikin ku da na cinye?
Kalla.
Akwai wani a cikin ku da yake bi na bashi?
Kalla.
Akwai wani a cikin ku wanda yake bi na jini?
Kalla.
Akwai wani a cikin ku wanda na ma laifi?
Duka ko ɗaya.
Ku nake wa magana, mutanen Kufa. Aka ce da yawa cikin sai suka kama kuka.
Kamar ya maido su bisa hankalinsu.
To me zai hana ku? Za mu ga abin da zai hana su. Bayan ya yi a wata khutba kuma ta biyu, bayan ya musu wani maganganun na nasiha da sauransu, sai ya ce fa ni fa na san kuna jina, kuma na san kuna fahimtar abin da nake faɗi. Don akwai wani wanda ya tsalle cewa wallahi in jaki yana fahimtar abin da mutane suke faɗi, to muna fahimtar abin da ke faɗi. To mu ba ma fahimtar abin da kake cewa. To shi a wancan khutba sai ya ce musu na san kuna fahimtar abin da nake, kuma kun san ni waye, kuma kun san me ya kawo ni, me ya aikin da na zo, kuma san ku kuka min saƙuna cewa in zo muku.
Na'am.
Ku kuka ce in ma ban zo ba to wallahi za ku kai ƙara ta wajen manzon Allah ran tashin kiyama. Haka kuka ce a cikin littafin ku, in dai ban zo na cece ku ba to wallahi za ku kai ƙara ta, ba wani mai cece ku in ban da ni. Da wannan da'awa kuka mun.
Yankar hujja ya zo ya yi musu.
Yawa, saboda haka na san kun san, na san abin da kun san abin da nake cewa, abin da nake faɗi, ni waye kuma me nake faɗi kun san shi. Kuma na san abin da zai hana ku ku rasa nawa gaskiya. Na san abin da ya hana ku bina, na san abin da ya hana ku
Na'am.
ku bi magana ta, ba ku ji magana ta ku fahimta ta ba.
Ku biyata.
Kun ji ta kun fahimta ta, amma ku bi maganar. Ku fi ƙarfin san ranku, ku fi ƙarfin kuwa shahawiya ɗinku. Na san me ya kawo wannan. Saboda mala'tum butunakum min al-haram.
Salamullahi alal Hussein.
Already ba wai cin haram ɗin a matsayinta na cin haram ɗin ita ce matsalar ba. Ka san abin da ya matsalar a nan wurin a mahanga ta hankali, mutum saba wa kansa da yake ya saba wa Allah ya ci haram ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zama hali.
Na'am.
Yawwa, yawwa, matsalar a hali ne.
Shi kuma hali sai kushewa.
Kafin ka kalli haram ɗin akan kanta, na'am, haram ɗin akan kanta tana da asar, suna cewa takwiniya, tana da asari, tana da tasiri, na'am.
Na'am. Na'am.
Amma kafin ita ɗin, mu da yake mahangar hankali muka ɗauki abun, ya saba wa kansa.
Na'am.
Baya ɗarɗar, baya shayi, baya tsoron Allah wurin yin aikata laifi ɗin. Zai je aikata can, ya ci haram.
Saboda haka ga duk wani abu da yake ko da haramun ne kawai shi duka ɗaya ne zai iya.
Shi kawai aikatawa yake, ya saba, ya saba, jikinsa ta saba.
Na'am.
Saboda haka ba shi da wannan abin da ake ce masa wara.
Tsantsani ko taka tsantsan.
Taka tsantsan. Wannan abin da za mu kira shi mun ga dama kira shi taqwa a lisanin addini. Ba shi da wannan a lugar masu hankali suna ce masa iffa.
Na'am.
Ba shi da iffa, kamewar kai. A gaban sha'awarsa bai iya kame ta ba. Izan daman duk akhlaq kuma na ɗan adam, duka akhlaq a mahangar hankali abu ne tsakanin abu guda biyu.
Na'am.
Abu ne tsakanin guda biyu. Hankali, me abincinsa, menene direbansa, menene fitilarsa, shi ta ce hikma. Hikma menene? Hikma wani abu ne tsakanin hikma, wata abu ce tsakanin wani abu, tsakanin jarbaza, ka gane, da balada.
Na'am. Na'am.
Jarbaza,
Na'am.
ka gane ba? Shine mutum ya ta damuwa da abubuwan da ba su da amfani a wurin tunaninsa.
Na'am. Yayi zaune kan tunanin.
Ka gane?
Na'am.
In ma ya dinga ta kawo shubha akan badihi.
Abin da yake na'am.
Badihi ne amma sai ka ta ƙoƙarin kawo shubha. Ko kuma ya ta kawo mughalata. Ka gane?
Na'am.
Ko kuma mai wahala din ya kore shi. Sama da haka akwai wani abu da suke yi a jarbaza, shine za ka ga mutum yana yawan yawo cikin khayal ɗin kuwa wahamiya ɗinsa.
Na'am.
Cikin kawai ƙwaƙwalwarsa. Ka san me wannan? Bari in faɗe ta kai tsaye, fima-fimai. Fim, scenarios na fim da muke yi, sawa'an fim ɗin ba Indiya ne ba Amurka ne, menene shi scenarios?
Na'am.
In za ka tsaya ka kalli fim da ake yau, fima-fimai da ake yau, ƙarshen saƙon da yake cikin su menene?
Na'am.
Wannan mutanen China ne suna faɗa kan wani takobi, ko ba haka ba? In na mutanen Amurka ne, ko yana satar banki, ko kuma wasu abubuwa daga sararin samaniya, wasu makhluqat fada'iyya ake cewa, sun zo suna yaƙar ƙasa, su kuma Amurka za su ceci ƙasa, ko suna yaƙar Rasha, ka gane? Ko wasu ɓarayi sun samu tawfiki wurin sata, ka gane? Ba maudu'i da yake da ma'ana wanda yake wannan ma'ana ɗin shi iya ƙara ruhi, babu shi.
Na'am, wani abu dai ne wanda yake gashi nan.
Ɓata lokaci da yawo a waham, wato haɗa hotuna a cikin ƙwaƙwalwa wanda ba su da ma'ana.
Na'am.
Kullum za a gansa yana kallon fim, yana kallon fim ɗin Indiya. In Indiya ne akwai masoyi, akwai masoyiya, akwai wasu waƙe-waƙen banza da wofi. Me saƙon da yake cikinsu? Babu wani saƙo.
Babu.
Yana karanta littafi na ƙissa na tarihi. Shi yasa za ga Banu Umayya a lokacin da suke mulki, da suka ga mutane sun an hana mutane riwayar hadisi.
Na'am.
Ma suka ga mutane akalla suna ɗan damuwa da Ƙur'ani.
Sosai.
Kuma in sun karanta Ƙur'ani sukan karanta wasu wurare, suna buƙatar tafsirin wasu wurare, suka samu gumu da rashin bayyanan wasu ayoyi ɗin, suna buƙatar su ga meye gissa su.
Suna tasiranta sosai. Waɗansu ayoyi sosai.
Da suka rasa yadda za su da shi, suka kawo musu qassasin.
Suka zo suka dinga ba su abin aka da gatana da komai da komai malam.
Yawa, aka musu masu yin tatsuniya. Yawa, a haramin Madina kuma a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka rasa wanda zai zo ya faɗi tarihin manzo da kissa, saboda an san a cikin tarihin manzo inda zaka magana manzo dole za ka kawo Ahlul Baiti.
Sosai.
Duk bayan da zaka yi, ba mawqifin da manzo baya ambatan Ahlul Baiti. To sai aka hana wannan. To kuma mutane suna da kishirwar su ji dai akalla su ji kissa, su ji labari.
Sosai.
Sai aka kawo Ka'ab al-Ahbar, sai ya zama shine mai faɗin kissa.
Na'am.
Ka'ab al-Ahbar sai kuma maimakon ka faɗi kissar addinin musulunci, kissar Yahudawa ta Isra'iliyawa ita ce kawai kissar da ake faɗa a masallacin manzon Allah, ba tarihin manzon Allah ba.
Sai koma can inda ya hoto.
Shi yasa ga wanda suke faɗa da maulidi, ina ganin su ma daga irin wannan hanya ne, ko sun sani ko ba su sani ba.
Sosan gaske ne.
Su ba sa sa ambaci abin da manzon Allah ya yi, abin da manzon Allah ya gwagwarmayar da ya yi, wahalar da ya sha, aikin da ya yi.
Sosai.
A yanzu da zaka zo ka yi majalisa ta kissa, ta tamsiliya ko ta masrahiya ko kuma ta wani fim, za ga san ba su ce maka ba, san ba su ce maka wannan bid'a ba ce ba, ko damuwa da kai ba su yi ba.
Za ka ga za a zagayewa za a yi. Na'am.
Amma in ka zo ka tattara mumune, ka zo ka ce za ka ambaci tarihin manzon Allah da abin da manzon Allah ya yi, ka ce maka wannan bid'a ce, manzon Allah bai yi haka ba, kuma sahabbansa ba su yi wannan ba.
Na'am. Na'am.
Aka ce maka duk abu ne sai wasu ne za ka yi, fahimtar su ne su. Wa ya lazamta mana a shari'ance mu bi fahimtar wani?
Sosai. Babu.
Allah ka yi kallafa, ko ba ka ba?
Sosai.
Inna sam'a wal basara
Wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula.
yawa kullu ulaika kana anhu. Kai ne abin tambaya, yawa kai ne abin tambaya, ba wani da wance ba.
Sosai.
Kai ka wannan kuwar akaliya mumayyiza din, kai Allah ya wa ita.
Na'am.
Mudarakatin da suke taimakawa wannan ƙwaƙwalwa din, wanda su ne jiki, kai Allah ya wa wannan.
Ga gangan jikin mutum ne.
Zuciyar da take gane abu mai kyau da mummuna din, kai Allah ya wannan, kuma kai zai tambaya.
Sosai.
Bai ce ka miƙa kwakwalwarka wani ya maka tunani ba. Allah bai yarda da wannan ba.
Na'am.
Wannan shi taqlidul a'ma. Ba a yarda da wannan ba a hankali, ba a yarda da wannan ba a shari'a, ba a yarda da wannan ba.
Na'am. To masha.
Shi ne Imam Hussein ya ce to in ba za ku iya zama kuna da imani da Allah da lahira ba, to aƙalla ku zamanto mutane masu 'yancin kanku.
Sosai malam.
Yawa.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya taimaka. Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka sani, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe waya domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, gashi yanzu lokaci ne na masu kallo, sai dai da yake kun fara wani magana wanda kuna so ku bayyana hakikanin hankali.
Na.
To.
To kar ya zamanto mun bar guntun bahasin, ku kammala sai mu je.
Sosai. Muna magana kan hikma tana tsakanin abu guda biyu ne.
Na'am.
Wannan ummatan wasta din na tsakanin jarbaza da gaba ko kuma balada.
Na'am. Na'am, da kuma bal, na'am, Balada, na'am.
Jarbaza, mutum yana da hankalinsa amma sai ya dinga shagalantar da hankalin da wasu abubuwa da ba su da amfani, ma'ana ba su da wata ƙima ta ruhi a gare shi,
Mhm. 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 Mhm.
kai har ma ba su da wata ƙima ta ma ɓangaren jikin nasa ma.
Na'am. Kawai zai wahalar da ƙwaƙwalwa ne kawai.
Kawai zai tinga ta damun ƙwaƙwalwar, ko kuma ya ta shaye-shaye,
Na'am.
ka gane, ko kuma ya zama to iya da wayo ɗin amma kuma ya amfani da shi wajen ƙarar ruhinsa, sai ya amfani da shi wajen cutar da ruhunan wasu.
Na'am.
Sa su bata su damu da wasu abubuwa na banza, su waƙe-waƙen banza da wofi, wasu lahwul hadith.
Na'am.
Yawa, kissar da bata da wani amfani, kamar wannan mutumin da aka ce masa allama wanda manzo ya same shi.
Na'am.
Ya ce me wannan? Sai suka ce wai allama ne. Ce me allama kuma? Wai ya san tarihin Larabawa da waƙe-waƙen su, sai yake ba da labari.
Mhm. Na'am, shi ne yake ba da labari.
Ya ce to kuma wannan wani ilimi ne wanda baya ƙarar wanda ya san shi kuma baya ragar wanda bai san shi ba. Da Allah ku je ku yi abin da zai ƙaruwa ne a ruhinku.
Mhm. Na'am, wanda kuma in kuka rasa shi za ku ji akwai na ƙasa.
Za ku a ta kasu ne. Wal asr innal insana lafi khusr.
Illa alladhina amanu wa amilus salihat.
Oh ma'ana tawasaw bil haqqi tawasaw bis sabr. Wannan shine aikin da kamata ku yi.
Na'am.
Shi kuma gaba da balada, shi kuma shi nau'in rashin hikima da shi ma, amma daga ɓangaren wancan ɓangaren ifrat, wannan ɓangaren tafrit.
Mhm. Tafrit ne, na'am.
Ɓangaren tafrit shi kuma mutum da ba so ya ba kwakwalwarsa wahala,
Shi bai tunani akan komai.
aslan baya so ma ya tunani din, duk abin da zai sa kwakwalwarsa ta yi caji to shi baya son sa.
Ana faɗi mai tashi kai shi kenan. Na'am.
A wannan wahala ne da Allah ba shi.
Na'am.
Saboda haka irin wannan kuma shi ya fi so wani ya masa tunani. Ya zo yawa yawa ba ni natija, ka ce min haka ne ko kaza ne, ka faɗa min kawai shikenan, ba ni natija.
Eh, kawai shi kawo mai natija shi ɗauka sai shi ya aiki a kanta.
Wa shi maka ake yi? Zai iya zama to ba haka kuma ba haka din ba.
Sosai.
Duka ɓangaren bidiya ka zai zama wani abu ne na uku.
Kuma kakin ka yadda. Mhm.
Kamar muna musu da kai ne akan awon wani abu a hannun mu, ce wannan ya kai kilo 1, sai kuma ka ce a kilo 2 ne, ni ce maka 1 ne, ka ce mu ta musu akan wannan.
Sai ce a bai kai kilo 1 ba.
Wannan uku in ya zo da mizani ya sa a kai, sai zama ashe kilo 5 ne ma.
To. La hadha wala dhaka.
Eh, wala za ka ba magana ka ba magana ta.
Mhm.
Akwai wasu mutanen da su haka Allah ya su ba sa son yin tunani. Duk abin da zai sa ƙwaƙwalwarsu caji da tunani, shi za ga shi
Mm. Mhm. Shi mai wannan baladan da kuka ce zai iya cewa to kai ka ce biyu ne, kai ka ce ɗaya ne, a ɗauka ɗaya da rabi ne, don Allah a bar magana.
Ka gane? A ɗauka ba babu gaskiya.
Na'am. Eh.
Muna son abin da suke gaskiyan take a waje.
Mhm.
Su ba shi wa'annan bulada ɗin wanda suke har abada ba sa son yin tunani, ba sa son amfani da tunanin da Allah ya ba su.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alhalin Allah ya hana mutum ya yi duk wani aiki ko ya nemi wani abu ba tare da ya yi tunani ba.
Mhm. Mhm. Sosai.
Me tunani? Shine ka nemi ilimi akan abu.
Sosai.
Ba ma makaranta na ayat take ce la taqaf la taqaf la taqaf la taqaf ma laysa laka bihi ilm.
Haka Allah ma laysa laka bihi ilm. Mm.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana.
Sam'a wal basra wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula.
To bari mu faɗi natija ta ƙarshe. Wa'annan bulada ɗin,
Mhm.
aghbiya ɗin da ba sa amfani da ƙurba, ba su da hankali ba ne fa.
Mhm. Na'am.
Ba sa amfani da shi ne.
Ba sa bari yayi aiki ne.
Ba sa amfani da shi a shiririta, ba sa amfani da shi su a komai ma.
Mm.
Wa'annan har abada su ne rundunar shaiɗan. Wa'annan har abada su ne rundunar azzalumai.
Na'am, in azalumai suka zo da su za su yi aiki.
Azzalumai da irin wa'annan su ne fadawansu, su ne ma'aikatansu.
Eh, saboda ai ba sa tunani. Mhm.
Kamar sojan da shi bai san kai ba sai a bashi umarni kawai.
To, afwan malam.
Ka gane abin da nake nufi?
Mhm.
Wa'annan su ne rundunar Ibn Ziyad, wa'annan su ne rundunar Amr ibn Sa'ad, wa'annan su ne rundunar Yazidu.
Mhm. Wani muke da misal.
Ba su amfani da tunaninsu.
Na'am sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam, barka da warhaka.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Ban san ko kuna ji na ba kar makalla.
Malam, muna jin ka sosai, bismillah.
Ina jin ka. Bismillah.
Na je na yankewa sunana Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah Bauchi.
To madalla
To Malam Muhammad Alamin, muna godiya sosai, alkhairi ya isa ga fadar masoya manzo.
Sallallahu alaihi wa alihi wa
Sallallahu
Allahumma salli ala
sallam. Malam,
alaihi wa sallam.
Muhammadin wa ali Muhammad.
ana jin daɗin shirye-shiryen ku, fata na Allah ya sa ƙarshen ku zama shahada fi sabilillah.
Bijahi Muhammad salamullahi alaihi.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Na gode ma Mustapha, Allah ya sanya alheri.
Muna godiya sosai malam, alkhairi ya kai ga masoya manzo.
Ina godiya.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sanya
Muna
Sallallahu alaihi.
alheri.
Amin. Ilahi amin.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Jahi Zahra.
Na gode.
Muna godiya Malam Al'amin.
Insha Allah. Allah ya sanya alheri.
Wato akar makalla kenan dai su Ibnu Ziyadi ya yi amfani da irin waɗannan ne bulda waɗanda ba su yi.
Su ne? Ba a fada.
To muna da wani an ce mana har yau bisa layi.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustafa na wajena, barka da warhaka.
Barka da aka yi haka Muhammad Kabir, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, kafin in ci gaba da magana.
Na'am.
Matakin al'amari na da zan yi magana shine ina ƙara jinjina maka, ina ƙara godiya da aka min haka a bayan labule.
Muna godiya sosai babban mutum.
Kuma saƙon al'umma kasta mabiya Imam Husaini sun ce in gaya maka cewa kawunan su bisa wuya don gane da aka masa a ɓangaren gaisuwa.
Na'am. To Allah ya karɓa mana ya girmama ladanmu gabaki ɗaya.
Allah ya karɓa.
To ilahi rabbi, matakin farko ina ga da jarumi na guri na Sheikh Ammar Albaski.
Na'am.
Malam yana tare da kai kuma saƙonka ya iso.
Ina jin ka. Mun gode.
To lallai a gaya mai cewa ina ƙara jin da shi kana bisa wuya, ya ƙara haƙuri. Inna Allah ma as-sabirin, da Allah ya ƙara haƙuri.
Inna Allaha ma'as sabirin.
Abin da Ibrahim jiya, abin da Ibrahim ya yi jiya, ina ƙara ba shi haƙuri da Allah da sauran ƴan uwa, ina ƙara ba shi haƙuri, shi haƙuri, makaranta ce haka ta gada.
Na'am. Na sosai.
Haka take. Ba wani abu da muka yi.
Mataki na
Na'am.
Na'am.
Mataki na biyu,
Mhm.
zan ƙara janyo hankalin Malam Ibrahim Kaduna da Malam Ibrahim Katsina da sauran mabiya masu hankali irin nasu da masu girma da masu tunani irin nasu, sai haƙuri.
Na'am.
A mu al'amari na karatu, wallahi suma billahi, in ba din koyarwar hafizahullah ba da koyarwar Ahlul Baiti a ƙarshen hafizahullah, babu wani da zai kira waya irin wani abu.
Mhm. Na'am. Mhm.
Muna da hanyoyi dubu da za mu iya binciko mutum mu samu shi kogiya, amma ta ɓangaren ilimi sai mun ja shi, sai mun yanke mishi uzuri da hanzari.
Na'am.
Amma saboda ilimi da koyarwa da Ahlul Baiti suka mana, shi sa muka in mutum ya magana wani shi ba ma sauran fidda takobin mu dangane da ilimi.
Mhm. Sosai.
Sosai ma kuwa.
Mataki na uku, a lallai yan uwa su sani, idan mutane su irin su Ibrahim suna kiran waya, don Allah yan uwa su daina hafi, su daina jan haushi, suna fushi, suna cewa a ba su da shi.
Mhm.
A'a, sai shi haske shi ne mizanin mutum, sai mutum ya yi magana ake gane waye shi.
Tabbas, tabbas haka ne.
Sosai.
Allah ta'ala ya ba Imam Ibrahim Katsina Kaduna da Malam Ibrahim Bauchi, Allah ya ba su ikon zuwa su bincike duka.
Ilahi.
Wannan shi ne.
Sosai mu muna jin daɗin su sosai ma, muna godiya.
A ƙarshe na ta haka min zilla, na ƙara cewa labbaika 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 ya Hussein, labbaika ya Hussein, haka min zilla shirin cikin zaki dole da fatan shi lafiya. Na gode.
Godiya muke Malam Kabiru, ana haka mun ji daɗin da ka yi hakan, Allah ya ba da lada sosai.
Godiya muke, labbaika ya Hussein. Mun gode. Mun gode. Mun gode sosai.
To malam, da yake akwai saƙonni, akwai saƙo daga Ghana kenan.
Na'am.
Namban ƙarshe tana ƙarewa da 0774, ya ce salamu alaikum wa rahmatullah, muna yi muku ta'aziyan juyayin shahadar Imamu Husaini, wanda yake cewa kuma yana son a tura mishi waƙan Mustapha Umar Baba ta juyayi. To insha Allahu malam, masu kula da wannan ɓangaren za su duba kuma za su tura ma insha Allah.
Insha Allah.
Sai saƙonmu wannan shi ma dai har yau daga abin nan daga Najeriya kenan. Namban ba suna 0348 yake cewa assalamu alaikum. To muna tare da Malam Salihu daga Ghana.
Bayan nuna gaisuwa na da taziya na Imam Al-Hussein, sako na dai ne.
Alaihi salam. Na'am.
Kaga na farko, wallahi wallahi da Imam Hussein ya mai Yazidu bai'a, da yanzu sallah asuba dole ne a sunnata shi raka'a huɗu.
Na'am. Na'am, tabbas.
Sosai ma kuwa.
Sannan kuma bayan haka dole ne limami zai ba da sallah a ajiye giya kusa da shi, ya kasance sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sosai ma kuwa. Sosai.
To wallahi wallahi duk wanda bai yi tunani ya dawo baya ba, wallahi ya yi tunanin kiyamansa.
Sosai. Mhm.
Salamu alaikum.
Sosai.
Sosai ma kuwa. Sosai haka ne.
Muna godiya sosai Malam Salihu.
Na godiya.
Bal ma mafi munin abu zai faru.
Sosai.
Wa ma ya san za a yi sallan?
Sosai. To shine.
Eh, inda a kaddara maza.
A'a, sama da haka ba ya auri mahaifiyarsa ba, ko da ke ba za mu ce mahaifiyarsa ba, matar babansa.
Mhm. To, da kaga addinin gaba ɗaya aka rubuta.
Ƙwarƙwarar wanda take ummu walad ce ta babansa.
To kuma haramun ce gare shi.
Kuma ya yi tarayya da ita, ya yi zina da ita.
To.
Kuma ‘yar uwarsa daga wannan ƙwarƙwara ɗin Yar uwarsa fa nan take yar babansa ce kenan.
Mhm. Sosai.
Yayi tarayya da ita.
To, muna tare da wani bisa layi.
Saboda haka wani mu ne yafi wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuna tare da Hadisa zai daga Zaria.
To malam, bismillah, muna jinka.
Muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyya ga Malam Mustapha da shi Malam Ama Almaki.
Allah ya girmama ladanmu baki ɗaya.
Allah ya ƙara girmama ladanmu. Lahi wa rabbi.
Na'am.
Sannan kuma lallai ni ma ina ƙara kira ga 'yan uwanmu Ahlus Sunna da suke kira domin challenge ko kuma yin mudakala a basosin da ake yi a nan, lallai su ci gaba da yin wannan abun nan ɗin.
Na
Ko komai su ana ƙara fahimtar da su, sannan mu kama muna ƙaruwa da wannan kiraye-kirayen da suke yi.
Sosan gaske.
Sosai ma gaske.
Da fatan Allah ya ƙara tabbatar da mu kuma ya zama kwato wannan jagoran daga hannun azzalumai.
Bijahi Zahra salamullahi
Ilahi amin.
Sannan kuma ya ƙara kare mu daga sharrin azzalumai, ya riƙe hannayensu.
alaiha. Ilahi.
Ilahi amin.
Insha Allah a tashi lafiya.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Muna godiya sosai.
Lallai shi maganan kiran su Malam Ibrahim kira ne da yake da kima sosai. Hadda akalla akwai wasu maganganu wanda cikin karatu ba mu je gare su ba. Da saboda wani uzuri kuma ba za mu kai ba shi ba ne, amma yin kiran su da ba da ra'ayinsu da kuma yin ishkalin su yakan sa mu koma mu ɗauko waɗannan maganganu.
Ko kuma ba za mu kawo su ba ma. Ba za mu kawo saboda ba wannan ne ba su mu ba. Na'am.
Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Gaba ɗaya insha Allah.
To malam, da yake yanzu dai ba mu da wani sabon saƙo da ya danganci shirin mu.
Na'am. Na'am.
Na'am, ban san ba ko akwai abin da za ku ƙara kafin kira.
Shine nake cewa tunda mun gano cewa mutum yana yin aikinsa da zaɓin kansa ne.
To afwan malam, an ce mana to shine insha Allah.
Wato kuma saƙo ya shigo yau, wato shikenan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malamin baya jin mu. Assalamu alaikum. To wayan shi ya katse malam.
Na'am.
Insha Allah.
To yadda muka faɗa, tunda mutum yana motsi da zaɓin kansa ne, ba wanda ake tilasta masa wurin aiki ɗinsa.
Mhm. Na'am. Mhm.
To kowane ɓangare a wannan halitta tamu tana da ifrat, tana da tafrit.
Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Sha'awa, huwa shahawiyya da huwa ghadabiyya, dukan su ma haka suna da ifrat, suna da tafrit.
Ghadabiyya sosai. Na'am. Na'am. Idan za a faɗi da Hausa kenan akwai ƙetare iyaka.
Yawwa, da Hausa akwai wuce, akwai ƙetare iyaka kuma akwai ragawa.
Na'am, sosai.
Wato rashin ba wannan ɗabi'ar hakkinta.
Sosai.
Wato kowace ɗabi'a tana da adalci, tana da kuma wuce gona da iri akan ɗabi'arta wanda shine wuce ifrat kenan.
Sosai. Mhm. Na'am.
Akwai kuma ragawa daga hakkinta shine tafrit.
Sosai.
Kowace ɗabi'a a cikin wannan ɗabi'un da muka faɗa na ɗabi'ar da suka haɗa ɗan adam.
Sosai.
Yawwa, nan ba muna faɗin ɓangaren ruhi da ɓangaren, mu dawo ɓangaren jiki.
Muna da wani daga Ghana. Muna da wani daga Ghana bisa layi.
To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhakan.
Wa alaikum salam.
Bismillah malam, muna jinka. To malam daga Ghana, muna godiya sosai, da fatan insha Allah malam zai sake kiran mu.
Na.
Na'am.
Ko wani kira ɗin?
Ha, yanzu ba mu da wani kira.
To sila ba sai insha Allah.
Ya zama to sai kun fara bayani sai na'am, lokacin su ne.
An fara sai to daman da yake lamun lokacin su ne ba laifi tunda daman lokacin kira ne insha Allah.
Na'am.
So kuwa shahawiyya da muka faɗa tana da ita ma tata khuluq, akhlaq da ya kamata.
Na'am. Na'am.
In aka kawar da ita dama ko aka kawar da ita hagu, an fita daga hakkinta.
Sosai.
Kuwa shahawiyya ifrat ɗinta ana ce masa sharhun, sharh.
Na'am.
Kamar mutumin da in ka sa abinci a gabansa iya da cin abinci
Mhm. Zai ci fiye da ƙa'ida.
fiye da ƙa'ida, ana ce masa sharhun.
Mhm. Na'am.
Baya cin abincin daidai abin da jikinsa yake buƙata.
Na'am.
Zai ta cin abincin sai inda abincin ya fi shi ƙarfi, inda jikin ya kasa karɓa, sannan zai tsaya.
Mhm.
Ana ce masa sharhun. Wato iya da buɗaɗɗen rai wurin biya buƙatar wannan sha'awa ɗin.
Na'am. Sosai. Sha'awar nashi, na'am.
Wannan abinci muka ba da misali, a komi ma haka yake.
Sosai. Duk inda ya zo zai wuce ƙa'ida.
Zai wuce ƙa'ida in a auratayya ne, in a neman kuɗi ne, in a neman suna ne, in a neman shuhura ne, ka gane?
Mhm. Na'am. Sosai. Na'am. Mhm.
In komi ma yana da sharh.
Na'am.
Ransa a buɗe take wajen wuce gona da iri.
Mhm.
Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yakfi ibni adama luqaymatin
Na'am.
yuqimna sulba.
Na'am.
In ka ci abinci, ka ci kawai wanda zai tsaye da jikinka, wanda yake daidai abin da daidai gurgurdan jikinka yake so.
Na'am, ba sai Na'am.
Likitoci ma sun yi wannan, sun ce ka ci daidai abin da jikinka yake so, kada ka ci da yawa. In ka ci da yawa zai zama koma zama cuta.
Sosai. Amfanin shi zai tafiyan shi gaba, zai zama cuta ce.
Zai zama cuta.
Sosai.
Haka nan a halaye, kowanne hali, kowace ɗabi'a ka bi ta a daidai ɗinta. An ka wuce gona da iri a ita, baka ba ta takan tashi da kan ɗabi'a ta zama wani abu bauta.
Hatta ɓangaren sadaka ai haka Allah ya ce.
Har ɓangaren har ɓangaren gwarzantaka.
Wala taj'al yadaka.
Tunda gwarzantaka, shaja'a, wani abu ne tsakanin guda biyu.
Na'am.
Tsakanin tahawur, ci da zuci, da kuma tsakanin jubun, Tsoro da ragwanci.
Na'am. Tsoro.
Shaja'a shine tsakiya take, tsakiyar wannan take.
Sosai.
Kada ka yi abu wanda yake wauta ne kai ka ɗauka wayan gwarzantaka ake yi. Ba kawai na ake gwarzantaka ba.
Na'am. Akwai abubuwan da suna bukatan sai an taka birki.
Yawa, gwarzantaka ba shine kawai ka karya, ka kashe, ka murtse, ka takure, ka nuna ƙarfi ba. Ba shine gwarzantaka ba.
Na'am.
Gwarzantaka ka yi abun ne a daidai yanda ya dace a yayin lokacin da ya dace.
Sosai. Sosai.
In ka yi shi a kowane lokaci, ka ɗauki hali ɗaya ka ɗauka shine gwarzantaka, wannan wauta ne.
Na'am.
Kamar Amr bin Wid al-Amiri. Ya ce, Imam Ali ya ce masa, ka tuba mana bawan Allah.
Na'am.
Tunda ka san abin da yake ba gaskiya kuma ka san abin da muke gaskiya ne, ka tuba.
To muna tare da Malam Ibrahim daga Bauchi.
Sai ya ce kana son matan Qurayshawa su yi waƙe su zage ni?
Shi zagi yake tsoro.
Ah, sai shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ibrahim, barka da warhakan.
To malam, sannunku da aiki.
Sannu fa Malam Ibrahim.
Sannu.
Masha Allah. Ina tare da Malam Mustapha ne da Malam Makki.
Haka haka, muna tare da ku malam.
To insha Allah na buga ne dama in yi godiya da kuma to masha Allah Malam Mustapha, na buga ne dama in yi godiya. Masha Allah. Na buga ne in yi godiya da murna ga malami na Malam Ammar Makki.
Na'am.
To insha Allah ta'ala muna godiya wa Malam, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
A rage sautin TV.
To masha Allah Malam Mustapha, na buga ne dama in yi godiya.
A rage sautin TV.
Masha Allah. Na buga ne in yi godiya da murna ga malami na Malam Ammar Makki. To insha Allah ta'ala muna godiya wa Malam, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Na'am.
To insha Allah na rage sautin, ina jin ku sosai, sai dai kawai yadda yake ne nesa ne tsakani. Insha Allah ta'ala Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Eh, abun nan sautin.
Kuma muna godiya, Allah ya kara basira.
Na'am.
Allah Ubangiji ya kara ɗaukaka.
Ilahi.
Insha Allah.
Ilahi
Muna magana da Ibrahim Suleiman Galadima.
To Malam Ibrahim Suleiman, muna godiya sosai.
To Malam Ibrahim
To insha Allah na rage sautin, ina jin ku sosai, sai dai kawai yadda yake ne nesa ne tsakani.
Gaskiya wanda su bugu ɗin su dinga kashe.
Insha Allah ta'ala Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Na'am. To muna godiya sosai Malam Ibrahim. Insha Allah wanda in mutum ya kira zai hidda sautin TV shi sai ya je mu ta waya. Saboda wannan kamar yadda kuka ji sauti yana tahiya yana dawowa.
Ya dawowa bayan seconds.
Wannan TV shi kunne yake kuma yana kusa ga TV.
Sosai.
Insha Allah. Malam, insha Allah kuna magana sai
Na'am. Sai dai quwwa shahawiya. Kaga ɓangaren ifrat ɗinta shine sharh.
Na'am.
Idan ka ta zamanto baka da control a wurin sha'awa. In short kawai mai sauƙi.
Na'am.
Ɓangaren tafrid ɗinta kuwa, ka hana wa jikinka abin da take buƙata na daidai buƙatar ta na sha'awa.
Na'am.
Kamar yadda wasu wanda sun ɗauka sufanci suke yi, amma ba sufanci, wata rahbana wanda Allah bai rubuta mutane ita ba.
Sosan gaske.
Ko kuma yadda wasu ruhban na kiristoci yadda suke su yin aure, su je su zauna cikin duwatsu.
Su ƙi masallaci su yi abin ko
Duwatsu suke tafiya dir, su tafi can wani wurin ibada su cikin dutse su zauna, su ƙi mu'amala da mutane a ƙi wato ɗabi'a ɗan adam su fita daga cikinta, ba a ce haka ba. A gane? Mutum ya ƙi cin abincin da ya daidai ke daidai da lafiyar jikinsa, ya ƙi kiyaye lafiyar jikinsa, ya ƙi shiga
Cikin mutane ya su.
mu'amala da mutane, ko kuma ya shiga ɗan tufafinsa mai ɗan tsafta, ya yi tsafta kamar shi kamar ɗan adam, ya yi mu'amala da ɗan adam wanda take normal, wanda wannan jiki ɗin yake buƙatar ta, wanda kamala ce ta wannan jiki ɗin.
Na'am.
In ya raga daga wannan akuwar shahawiya, to kaga nan gurin ya yi abin da muke kiransa a can gurin balada.
Na'am. Na'am, yayi balada, na'am.
Ka gane? Ya yi balada, to ya hana jiki Hakkinsa wanda ke daidai ne na hutu da sauransu da sauransu da abin yanda manzon Allah wasu suka ce masa ni zan ta azumi har abada, wanda ce ni ba zan yi aure ba har abada, wanda ce a'a, ni kaga ba wanda ya fi ni taɓa fa a cikin ku, ba wanda ya fi ni tsoron Allah.
Sosai. Sosan gaske. Tunda shi ma ya taho da ka'idodin takawa.
Yawwa, ni ba wanda ya fi ni sanin Allah, ba wanda ya fi ni kuma sanin sa, ba wanda ya fi ni tsoron sa, ba wanda ya fi ni sunna ta ce ina aure, ina tashi, ina azumi, ina hutu, ina hutu, ina hutu.
Na'am. Ina azumi. Mhm, ina
Wata ran azumi, wata ran ba na yi.
Na'am.
Ina sallar dare kuma ina tare da iyalina.
Mhm. Muna tare da wani bisa layi.
Ka gane?
Na'am.
Saboda haka wannan ita ce sunna ta i'tidal.
Na'am. Daidaito.
Wanda yake sunna ta baya daga cikin al'ummata.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Mustapha.
Barka da warhakan.
Tsaron haƙuri, akwai wani sako da ya same ni ne na ci kaya kamar in isa da wannan saƙon.
Na'am, bismillah Muhammad Kabir.
A kan maganan da Malam Gudina Sheikh Yusuf Juji Jujun Hujja ya yi karatu.
Na'am.
Satin da ya wuce.
Na'am.
Na ji Malam Ibrahim ya kira yana cewa Malam Ibrahim Bauchi cewa shi ba a ɗaukar noman shi. To da Allah zan ba shi haƙuri. Fasbir.
Mhm.
Sai ƴan uwa kuma kansu ƴan uwa ƴan shi'a ina ƙara masa haƙuri. To ni an sha kira na aura cewa wai ni dan taɗa wilaya ne. Wai ni kaɗai ake ma haka wajen kiran waya.
Sosai, nan banka an ajiye ta, shi yasa da ka kira ake ɗauka.
Wai da to ina ƙara ƴan uwa haƙuri da shi ba da Ibrahim da masu irin wannan magana cewa wai mu in na kira wani kaɗai ake ɗaukan waya da sauran mutane. A haƙuri, ba haka ba ne.
Mhm.
Ina da yaƙini duk farkon shekarun ba da aka yi farkon buɗe wilaya, duk program da za a yi kai tsaye, kowane program sai na ya kira waya, saboda lokacin ina ganin gaba yanzu ko akwai jarabawa kaɗan, shi yasa ma ba na iya waya kowane lokaci.
Sosai.
Haka nan mataki farko kenan.
Mhm.
Mataki na biyu, su sani cewa ko MTN suka je office, ina da yaƙini da akwai masu aiki MTN, ko MTN suka je sun ga suna na a cikin layin masu kiran waya.
Mhm. Mhm.
To abun ba daga wilaya ba ne, abun daga layin kiran waya ne.
Sosai.
Wannan shi ne ina ƙara masa haƙuri, ƙara haƙuri da fatan za su yi na lafiya. Na gode kulawa.
Muna da godiya.
Sosai, muna godiya sosai. Wannan mulahazan na Malam Kabiru, satin da ya gabata akwai Malam Ibrahim da ya kira ya ce saboda an san yana so ya yi ishkali ne ba a ɗaga wayan shi.
Mulahaza ce.
To gaskiya ba haka ba ne. Insha Allah muna a ba wannan barnamij ba, muna tare da wani.
A wannan barnamijin da muke. Ok to. Ok na.
To wayan shi ya katse. Lalle mun yi hira da wani dan uwa haka wanda yake shi ma yana kaman Malam Kabiru ana haka yake. Ya ce min yakan aza waya biyar sai ya tura kira tare. Ya kira da wannan in ya shiga, ya kira da wannan in ya shiga, wanda aka fara ɗoka shi yake ɗoka sai shi bar sauran.
Sai magana.
To mafi yawanci gaskiya su Kabiru ana haka ba da namba guda suke kira ba. Kamar za su haɗa namba biyu ne sai su kira.
In safan zan faɗi wata magana a nan wurin.
Insha Allah. To bari mu ansa wannan.
Shekaran jiya ne ko jiya ne na ga cewa a WhatsApp kiran da aka yi wanda ba aka kasa ɗagawa kenan.
Mhm.
Na jin ya kai kusan 100 wani abu, 100 wasu ɗaruruka kenan.
Ya fi to ka wayan yana hangewa.
Yawa 100 ɗaruruka yake.
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To malam ina jin wan shi haka. Kuma malam ana ce mana lokaci ya yi halinsa.
Lokaci ya yi halinsa.
To insha Allahu masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu a Sheikh Ammar Almaki ne Mustapha Garba nake ce muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.